A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko ina so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da duka jami'an gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki, musamman kwamitoci daban-daban da suka yi aiki domin nasara na wannan biki da aka yi ɗaurin aurensa 16 ga watan 11 shekara ta 2024, wanda alhamdulillahi an samu babban nasara. An yi dukkanin tarurruka lafiya tun daga kamu zuwa yini zuwa ɗaurin aure, wanda mutane dubbai suka halarta daga nan gida Kano, arewacin Najeriya da Najeriya ma har da ƙasashe daban-daban waɗanda suka zo, musamman wanda suka zo daga Nijar, wanda suka zo daga Chadi, wanda suka zo daga Kamaru, wanda suka zo daga Rwanda, da sauran shugabanni da suka zo daga Saudi Arabia, da abokanmu wanda suka zo daga India, da kuma Lebanese community waɗanda suke zaune a nan Kano, da sauran mutane da suka shigo wannan jiha daga gurare daban-daban a duniya. Muna yi musu godiya ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a wanda za su tafi yau da wanda za su tafi gobe da sauran wanda ma za su tafi bayan goben, Allah ya kai su gidajensu lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma muna addu'a ango da amarya su ma Allah ya ba su zama lafiya da iyali na gari. Ina so musamman in gode wa jama'ar jihar Kano wanda suka ba da haɗin kai da goyon baya, suka yi haƙuri da yawan mutane da suka shigo da cunkoso na al'umma, musamman masu hotel ɗinmu waɗanda suka ba da gudunmawa daban-daban na tabbatar da cewar wannan baƙi sun sami cikakkiyar kula a gurarensu. A nan nake gode wa dukkanin jami'an tsaro tun daga soja har zuwa 'yan sanda da civil defense da Karota da askarawan Kwankwasiyya da 'yan Hisba da sauran mutane waɗanda suka ba mu gudunmawa wajen tabbatar da cewar wannan taro an yi shi lafiya, an gama lafiya, kuma alhamdulillahi ga shi duka an kammala wa'annan abubuwa lafiya. Muna gode wa duka 'yan Kwankwasiyya da sauran 'yan kishin ƙasa waɗanda su ma suka ba da gudunmawa wajen fitowarsu da kuma tsare-tsare na musamman wanda aka yi domin tabbatar da wannan taro an yi shi lafiya. Ina so in gode wa Mai Martaba Sarki, Sarkin Kano, wanda ya ba da damar a yi wannan taro na ɗaurin aure a wannan fada tasa mai tarihi, da dukkanin sarakuna na nan jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya wanda suka halarci wannan taro. Ina son gode wa duka malamai waɗanda suka halarci wannan tarurruka, suka yi mana addu'o'i na zaman lafiya na ƙasa da kuma wannan aure. Muna gode musu, muna addu'a Allah ya saka musu. Muna godiya ga duka manya-manyan baƙi waɗanda ba za su iya lissafuwa ba, tun daga kansiloli, 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, sanatoci da dukkanin 'yan majalisu da suka zo waɗanda suke yanzu a majalisa Da kuma tsofaffin 'yan majalisa, musamman Senate President ɗinmu Alhaji Bukola Saraki, da gwamnoni masu ci na yanzu da kuma tsofaffin gwamnoni da suka zo. A nan nake godewa babanmu Chief Olusegun Obasanjo, wanda ƙarfe 4 ya sauka a ƙasar nan, kuma ya zarto ya taho wannan taro, da sauran shugabanni, musamman IBB wanda ya turo Janar Aƙilu ya zo ya wakilce shi, kuma ya kira ni a waya yau ɗin nan ya yi mani murna. Haka Janar Abdulsalami Abubakar, wanda ya tafi taro na jami'a wanda an riga an shirya kafin wannan lokaci, kuma shi ma ya kira ni ya yi mani fatan alheri, da sauran shugabanni su Jonathan, su T.Y. Danjuma da sauran duka shugabanni waɗanda suka zo ko suka turo saƙo na takarda da waya. Ina godewa kakakin majalisa, majalisar tarayya, Speaker kenan na yanzu, muna yi masa matuƙar muna gode masa. Muna godewa shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma ya zo da kansa ya halarci wannan taro. Muna gode wa dukkanin al'umma, kuma na godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin 'yan kasuwanmu manya, madaidaita da ƙanana, wanda suka ba da gudunmawa iri-iri na abubuwa, wanda da yawa daga cikinsu duka abubuwan da aka rarraba a wajen wannan tarurruka duka su ne suka kawo a matsayin gudunmawa. A ƙarshe ina godewa mai girma Vice President, mai girma Alhaji Kashim Shettima, wanda ya zo ya wakilci kansa kuma ya wakilci shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu a wannan taro. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri.